أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, yau ma kamar kullum za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kan tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da shi da ɗan shi. To har ila yau in ba manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Annabi Ibrahim suka kai wani waje da ake kira Mina tare da ɗan shi Annabi Ismaila alaihi salatu wasalam. Ya gaya masa, ya ba shi baki, ya ce: "Ya bunayya inni ara fi manami anni azbahuka fanzur ma za tara." Bayan sun tafi sun kai wannan waje da ake kira Mina, sai fassara masa cewa shi fa ya gani a cikin mafarkinsa kamar yana yanka shi, amma fanzur ma za tara, ya duba ya gani me ya kamata a yi. Ai bainali mallazi tara, tsakanina da kai ne kaga ya kamata mu. Hal tasbiru li amrillahi, shin za ka haƙuri da al'amarin Allah da ya gabatar a kanmu na cewa a yanka ka? Au tas'alul afu, ko za mu nemi gafara a wajen Ubangiji kablal fili, kafin mu aikata aikin, bi ma'ana kafin a yanka ka. Wa haza imtihani, wannan shine jarabawa da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da ɗanshi Annabi Ismail. Min Ibrahim liwalidihi hal yujibuhu bisam'i wa ta'a, shin zai karɓa, zai haƙura a yanka shin, kuma zai yadda kan ya ji kuma ya yi biyayya, amla, ko kuma ba zai yadda ba? Qala, ya ce: "Ya abati fa'al ma tumaru, ya kai babana, ka aikata abin da kake gani Allah ya umarce ka. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, da sannu za ka same ni in Allah yadda daga cikin masu haƙuri. Ala ma amarta bihi min zabihi, ga abin da Allah ya umarce ka da shi na cewa ka yanka ni." Falamma sami'a Ibrahim kalaman liwaladihi, yayin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya ji zancen da ɗan nan nasa Annabi Ismaila ya faɗa, Arafa annahu istajaba Allahu du'a'ahu, sannan ya san cewa lalle Allah ya karɓi addu'an nan nasa, cewa Rabbi yana cewa Allah ya bashi ɗa mai haƙuri, kuma Allah ya amsa masa addu'an. Dawo hina da awullahu bi kauli, shine lokacin da ya roki Allah, "Rabbi habli min salihin", yace Allah ka bani ɗa nagari, sannan daga cikin ya zamo mai haƙuri. Fa fahimid Allah kasiran, sai Annabi Ibrahim ya gode sosai da jin kalman nan na yaro na aminta da yankan nan. Summa qala Isma'ila alayhi salatu wassalam li abihi, sannan Annabi Isma'ila alayhi salatu wassalam, aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce wa baban shi Annabi Ibrahim, ya ce: "Ya abati usika bi ashiya'in, ya kai babana, kafin ka yanka ni in ina so zan yi maka nasiya da wasu kalmomi ko da waɗansu abubuwa. An tarbi da yadiya kai la adadarabu fa'uzika." Ya ce to da farko kafin ka yanka ni, ina roƙonka ka kama hannuna ka ɗaure ni da igiyan nan na hannunka, saboda kada in cutar da kai lokacin da kake yanka ni. Wa anta ja'alu wajhiya alal ardi kai la tanzuru ilayya wajhiya fatarhamni. Sannan kuma idan za ka yanka ni in ka sanya kaina ya koma kasa ta yadda idona da naka ba zai haɗu ba, bare har ka ji tausayina ka gaza yanka ni. Wa kaffafa anni, sannan kuma ka yi mun sassauci. Wa kaffafa anni siyabuka kai la yattaliku alaiha shay'un min ad-dam'i, kuma ka tattara hannayen rigunanka ta yadda kada ka zo garin yanka ni, wato jinin jikina ya tsattu zuwa ga riganka. Na'am, fayankusu ajriya.
Kuma idan jinin jikin nan nawa ya sattu zuwa jikinka ya taba maka riga, sai ladana sai ya tawaya. Wata rahu ummi fata hazana, kuma idan ka tafi da jinina a jikinka, mahaifiyata za ta gani, sannan kuma za ta yi bakin ciki. Wa ashhaza shafaratuka wa asra'a imraha, sannan idan za ka yanka ni, ka kyautata abun yankanka, bi ma'ana ka wasa wukan nan naka sosai ala halki, domin ya zamo sauƙi maka wajen yanka ni. Liyakuna ahwanu da fa innal mauta shadidatan, za a samu sauƙi wajen yankawa saboda ka san lalle mutuwa fa tana da sananiya baba. Wa anta zahaba bika misi, wa anta zahabu bika misi ila ummi an tazkira laha minni, ka tafi da rigana bayan kayan ni, ka tafi da shi zuwa ga mahaifiyata, saboda idan ta ga wannan rigan nawa hakika za ta dinga tunawa da ni. Wa sallama alaiha, sannan suka yi sallama, kai sallama a gare ta. Wa kullaha, ka gaya mata ita maman nawa, ka ce isbiru isbiru ala amarallah, ala amrillah, ki yi haƙuri da al'amarin Allah na maganan yankan nan da ya sa a yanka. Wata kaifa zabihitani, kuma kada ka ba ta labarin yaya kai ka yanka ni. Wa kaifa rabadat yadiya, kuma kar ka gaya mata ta yanda ka yi ka ture ni akan fuskata ka yanka ni. Wala tadkhulu sibyana ala ummi kai la yatajidu hazanaha alayya, kuma idan ka je kada ka shiga ka bari yara ƙanana su dinga shiga zuwa ga mahaifiyata, saboda idan ta ga yara ƙanana sa'o'ina tana iya tunawa da ni, sannan kuma za ta yi fushi da abin da ka aikata. Waiza ra'atil gulaman misli fala tantadiru ilaihi hatta tajzu'u wala tahzan, saboda kada ka bari ƙananan yara su zamo suna yawaita kusantanta, saboda ba za ta iya haƙuri ba har sai ta zamo tana fushi da abin da aka aikata. Faƙala Ibrahim alayhi salatu wassalam, annabi Ibrahim bayan sun yi wannan ɗannan nashi, annabi Ismail ya bashi waɗannan ƙa'idodi ko kuma waɗannan wasiyoyi. Sai annabi Ibrahim ya ce, na'am, auni anta ya waladi, ya ce Allah shi ne zai taimake mu ya kai ɗana, kuma ka yi haƙuri ala amrillahi, akan al'amarin Allah. Falamma aslama, lokacin da aka bar wannan wasiya, kowanne daga cikinsu, shi annabi Ibrahim da shi annabi Ismail, suka mika wuya ga Allah, ai istaslama, suka yadda da hukuncin Ubangiji, wanki da'il amrillahi ta'ala, da aikata al'amarin Allah maɗaukakin sarki. Wa tallahu lil jabihin, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, malamai suka ce ya koma baya sai ya ture shi akan goshinsa, bi ma'ana sai ya kifu akan goshinsa, ko kuma wa tallahu lil jabihin, sai ya kwantar da shi akan ɓangarensa, ai suri'a an shike kashati zabihi, an ture shi ne akan ɓangarensa na dama kamar yadda ake danna ragon yanka a yanka. Wakila kabbahu ala wajihi, a wasu malamai suka ce ture shi yayi kawai akan goshinsa, bi isharatin kai la yara minhu ma yu'ras raka'atuhu, domin kada ya zamo ya haɗa fuska da shi kamar yadda muka faɗa a baya, barantana har ya ji tausayinsa. Wa kana zalika inda sakharati Mina, wannan abu da aka dinga aikatawa ya faru ne akan filin Mina. Wakila fi maudi'un mashrufin, a wasu malamai sun ce hakan ya faru ne a wani waje ne mai girma alai.
Wawada sikina, sai Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalamu ya ɗaura wuka ala halki waladihi, akan wuyan ɗansa, fa aljila fa alijahu, sai ya tura wukan bishiddatin, da ƙarfi, bi ma'ana ya tura wuka akan zai yanka shi, wa quwwatin, da tsananin ƙarfi sosai, falam yaqdiru ala kaduhu, wukan bata yanka shi ba. Sai ana.